الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله، ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم، ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna masu farawa da godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke unguwar Gwari a nan Suleja, ƙaramar hukumar Suleja a jihar Niger a Najeriya, jihar da ta fi shahara a waɗannan 'yan shekaru 'yan kaɗan ko lokuta kaɗan a baya da take da wata sabuwar akida mai suna 'yan zaɓe haram. Akwai su ko babu? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrorinsu. Ba don komai ba face don mu gabatar da zumunci da ziyara da ke tsakanin ɗan uwa musulmi da ɗan uwa musulmi, ko ‘yan uwa musulmi da ‘yan uwa musulmi. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya mana gamdakatar, ya datar da mu abin da ya yarda da shi. Wannan matsaya mai albarka, muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin abin da yake daidai, ya yi muwafaƙa da sunna, abin da ya yi daidai da ainihin aikin malaman farko, wanda wannan shine takenmu mu Ahlus sunna, ga dukkan wanda zai ji na kusa ko na nesa, ko wanda zai ji mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, mu dai Ahlus sunna ne, ‘yan aiki da Alkur'ani da hadisi a bisa ga fassarar malaman farko. An yi walkiya an haska, waɗansu suna cewa su ‘yan salafiya ne, waɗansu suna cewa su Ahlus sunna ne, amma sun ce babu ruwansu da maganganun sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu ruwansu da maganganun tabi'ai, babu ruwansu da maganganun waɗanda suka bi bayan tabi'ai. Kenan waɗannan mutane da'awa ce suka yi da fatan bakinsu, amma da'awar cewa su Ahlus sunna ne ba gaskiya ba ne. Domin idan mutum ya zanto Ahlus sunna na gaskiya, ƙa'ida ne zai yi aiki da Alƙur'ani, ƙa'ida ne zai yi aiki da hadisi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi cewa mu ruwaici addini daga wurinsa, mu yi koyi da sunnarsa, sannan mu yi koyi da sunnan sahabbansa, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da haka. A Suratun Nisa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki cewa yayi, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Lalle duk wanda ya hannun riga da manzo sallallahu alaihi wasallama, annabi yayi gabar, shi yayi yamma, annabi yayi arewa, shi yayi kudu, ga maganganu a cikin hadisi sai yayi watsi da shi, ga ayoyi a cikin Alkur'ani sai mutum yayi watsi da su, ko kuma sai ya ce zai ɗauke su yayi aiki da su amma da fassarar karan kansa. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ya ƙyale fassarar malaman farko ya aje su a gefe, ya ce ba zai aiki da su ba. A ce Ibnu Abbasin ya fassara da kaza, ya ce shi ba ruwan shi da Ibnu Abbasin, ba shi aka turo masa a matsayin manzo ba, da haka ba zai yi aiki da fassarar Ibnu Abbasin ba. A ce Ibn Mas'udin, a ce Ibn Umar, a ce Abu Huraira, a ce Abubakar da Umar da Usman da Ali, ga abin da suka faɗa, amma sai ya ce babu ruwan shi da fassarar waɗannan mutane, zai yi aiki ne da fassara irin nashi. Shi ne mujtahidi na karan kansa, shi ne salaf na karan kansa. Irin yadda za ku ga Masussukatul kazzab ko wanda yake da'awar bin Alkur'ani zalla, amma saboda iya shege da iya ƙetare iyaka, sai ya zauna a wani ƙaton kujera a gidansa, in an ja sai yana fassarawa a ciki, har yayi ƙarin bayani, har yayi ƙarin haske, har yayi tafsiri, har yayi bayani. Wai sai ya ce wai Allah ne faɗa a Qur'ani cewa wa anzalna ilayka zikira.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan aya yana daga cikin ayoyi da Masussuka yake kafa hujja da shi, yake cewa Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Tambaya, ka da yake cikin wannan aya, da Allah Masussuka ne ake nufi? Wa anzalna ilayka, ka ɗin nan Masussuka ne? Gaban wa ake nufi ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine aka saukarwa Alkur'ani litubayyana linnasi, dan kai wa mutane bayanin Alkur'anin, kai musu filla filla dan mutane su gane, kai musu dalla dalla dan mutane su gane, a fassara shi da harasa a kowane yanki da kowane kwararo, dan dai saƙon Alkur'ani ya ainihin isa. Wannan annabi ne ake nufi, amma sai shi ya ɗauki wannan lamiri ya ɗaura wa kansa. Idan ka ce lalle annabi ne ake nufi da wannan ka, kuma wannan ka tana hukunta yayi bayanin Alkur'ani, sai kuma ka ce ba a ruwaici maganganunsa ba, kenan fa kana hukunta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya zo bai taɓa ce komai ba sai karatun Alkur'ani zalla. In ka ce annabi ya yi bayanin Alkur'ani shine a ɗauko maganganun a cikin Alkur'ani, na'am, lalle tabbas kana hukunta cewa annabi bai taɓa yin magana ba sai Alkur'ani, sai karatu. Haka ya zo ya koma ya bar duniya. Alhali wannan fassara daga aljihun Masussuka aka same ta, daga aljihun su ɗan gungun aka same ta. A fakaice kuma suna aiki da hadisi. Akwai abubuwa da yawa wanda in ka titsiye su, za ka tarar hadisan ne suke aiki da shi, suke wa mabiyansu wayo. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga sharrukan ire-iren waɗannan mutane mu'tazilawa, ‘yan aƙalaniyuna, masu aiki da ƙwaƙwalansu. Yana daga cikin abin da ya kamata mu lura, ya ku Ahlus sunna waɗanda muke bin tafarkin salaf, amma salaf ɗin na gaskiya, ba na irin su Muhammad ɗan Muhammad ba. Na ku sani, wallahi akwai ƙalubale a gabanmu. Ƙungiyoyin 'yan bid'a, gabashinmu da yammacinmu, arewacinmu da kudancinmu, sama da ƙasanmu, sun dabaibaye mu. Ƙoƙarinsu shine su ga yaya za su tozarta Ahlus sunna, kuma sashinsu na taimaka sashinsu wajen ganin sun rusa sunna, sashinsu na ba da taimako ga sashinsu wajen ganin sun tozartar da Ahlus sunna. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wani magana a cikin Alkur'ani wanda mu yana sanyaya zuciyarmu. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga sunan Yahudawa ne, ga sunan Kiristoci ne, ga sunan ‘yan bid'a ne, Tijjanawansu, Ƙadirawansu, ‘yan ƙalaƙatansu, Mu'tazilawansu, ‘yan zaɓe haramunsu, Hawarijawansu, ga sunan sun dabaibaye mutane. Ƙoƙarinsu shine su ga sun bice hasken Allah da bakunansu. Allah kuma ya ƙi sai hasken Allah Maɗaukakin sarki ya cika. Allah ya ƙi sai sunna ta ɗaukaka. Allah ya ƙi sai salafiyanci ya bunƙasa. Allah ya ƙi sai aƙida ta ainihin islamiyya ta ƙwarai ta ci gaba, ta samu ɗaukaka da daraja, ta samu izza akan dukkan wani ɗan bid'a. In muka tuna waɗannan nasoshi, Wallahi yana faranta mana rai. Duk su gama ƙulle-ƙullensu, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata, ba za su je ko ina ba. In ba 'yan bid'a sashin su na taimakon sashin su ba, ta yaya zai kasance wani malami daga cikin 'yan bid'a wanda yake sukar Izala, wanda yake sukar Salafiya, wanda yake sukar Ahlus Sunna, wanda yake sukar 'yan ɗariƙa, wanda yake sukar ƙadirawa, wanda yake sukar duk wanda ya yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai zo ya yi inkarin hadisi a cikin Bukhari? Na'am, wani malami daga cikin malaman sunna ya zo yana bayyanar da munin aƙidan wannan mutumin da ƙoƙarin tonawa wannan mutumin asiri, amma sai a samu 'yan ɗariƙu su haɗa kai da shi, 'yan ɗariƙu, ƙadirawansu da tijjanawansu, fallujawansu da makamantansu, su haɗa kai da su, wai su ce wani malami ya karanta hadisi Ummu Haram yana ƙoƙarin cin mutuncin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafiruna. Dole hasken Allah sai ya cika, in ma kafirai suna so, in ma 'yan bid'a suna so, in ma mushrikai suna so, lalle hasken Allah madaukakin sarki sai ya cika. Ya ku bayan Allah, ku sani lalle 'yan bid'a ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku. Wai cikin ma masu ainihin mayar da martani ga Sheikh Lawal Triumph ko wai hadda 'yan fim wanda ya shekara 20 yana rawa da 'yan matan mutane, wai shi yake cewa, "Lawal Triumph, wallahi ina jin nauyin ka in ba ka janye maganganunka ba." Kar ka ji nauyinsa, ka je ka cinye shi. To nauyin me zai ji, jama'a? Hadisin nan baya cikin Bukhari ne? Hadisin nan baya cikin littattafan hadisi ne? Duk akwai shi. To amma me yasa dan wani ya fassara da Hausa sai a tasa shi gaba? Amma dai kun ji kunya, saboda ya je a minti 5 ya kare kansa a gaban hukuma. Da me? Da hujja. Da wannan muke cewa, ya ku Ahlus Sunna, wallahi mu yi karatu, mu koyi ilimi, ilimin addinin Musulunci, mu koyi haddar Alkur'ani da tafsirin Alkur'ani, mu koyi hadisi da fikihu, mu koyi duk wani fanni na ilimi, hatta ilimin zamani mu koye shi, domin ilimi shine darajar ɗan adam. Babu yanda za a yi ka iya kare kanka a irin waɗannan wurare, na'am, da 'yan banza da 'yan iska da 'yan adawa da kowa suka zo domin su ga sun ci diddigenka, wallahi sai dai da hujja, sai dai da hujja. Ya ku bayin Allah, lalle babu shakka yana daga cikin ƙalubale da ya kamata kowane Ahlus Sunna ya sani kuma ya fuskance ta, kuma ya ƙoƙarin samar da gyara, na'am, a kansa, ya yi ƙoƙarin zama katanga, shine ƙoƙarin rugujewar Ahlus Sunna. Jama'a, wani fitina ya kunno kai a cikin Ahlus Sunna a waɗannan nahiyoyinmu Afirka, musamman Najeriya, musamman malamai da suke da'awa da harshen Hausa. Yau zaka ga Ahlus Sunna na faɗa da Ahlus Sunna, Ahlus Sunna na ƙyamar Ahlus Sunna, Ahlus Sunna na yaƙar Ahlus Sunna. Saboda me? Ahlus Sunna ya zama ɗan bid'a ne? Ahlus Sunna ya ƙaryata nassi ne? Duk ba nan ba ne. Wani fikihu ne wanda yake ma bai kai a yi haka ba, abin da bai shafi aƙida ba. Yaushe ne ake rigima? Yaushe ne aka kai jijiyan wuya akan matsala ta fikihu? Masailul fikihiyya abu ne wanda yake mai sauƙi, amma matsala ta aƙida ita ce babbar abu. Wani Ahlus Sunna ne ya ƙaryata wani hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallama? Wani Ahlus Sunna ne ya ƙaryata Alkur'ani ko wani aya daga cikin ayoyin Alkur'ani a Najeriya? Jama'a, za ku iya tuna shi? To me yasa muke yi wa juna cin diddige? Yaushe ne za mu dunƙule mu yaƙi ƙalubale da yake gabanmu na yaƙar fitintunu na waɗannan ƙungiyoyin 'yan bid'a? Allah dai cewa ya a cikin Alkur'ani, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru. Allah ya ce, ya ku bayin Allah, ku bi Allah sau da ƙafa, ku bi manzon Allah sau da ƙafa, kar ku rarraba, kar ku yi jayayya.
Kar ku rarraba, kar ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya, na'am, rabuwar kai, ƙarfinku zai kare, daga nan a yi galaba a kanku. Amma ku dawo ku dunƙule, ku zanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ku sanya ikhlasi da kyakkyawan niyya da manufa wanda yake mai kyau a cikin lamuranku, wallahi sai Allah ya taimake ku. Yanzu ku dubi wani aƙida da aka fitar da shi ƙarfi da yaji a Najeriya, wai wani aƙida da ake kira Madakila ko? Madakila jama'a ƙungiya ce? Tambaya da Allah nake, duk wani Ahlus sunna da ya san Madakila ƙungiya ce? A ina take da shalkwata? Waye shugabanta? Waye sakataranta? Menene aƙidojinsu? A wani littafi za a same su? Amma ƙiri da muzu a Najeriya za a miƙe a ce ƙungiyar Madakila. Dan ina da saɓani da kai na zama ba madakhale? Haka za a yi, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sannan yaushe ne muna Najeriya wani malami da malaman Ahlus sunna na wannan zamani suka yabo a kansa, Ahlus sunna ne mai ƙoƙari wanda ya san aƙidu na ainihin 'yan bid'a, irin aƙidar wayanda ake kiransu Ihwanul Muslimina, su Sayyidul Kutub, su wane ne, Yusuful Qardawi, Hasanul Banna da makamantansu, wanda malamai suka ce galibin su waɗannan suna da aƙida ta wahdatul wujudi, komai Allah ne, aƙidar su Dahiru Bauchi kenan. Duk suna da irin waɗannan aƙidu, kuma yana daga cikin manufofinsu cin diddigen malaman sunna. Ka karanta littattafan da Sayyidul Kutub ya rubuta, zaka ga yana yawan sukan su Malam Albani, Nasiruddin, yana yawan sukan su Bin Baz, su Usaimin da makamantansu, ko kuma waɗanda suke da tunaninnika irin nasu kamar su Safarul Hawali. Safarul Hawali wani malami ne daga cikin malamai a Saudiya, amma ɗan Ihwan ne, wanda za ka same su suna da ƙi da ƙyamatar da mutane su karanci littattafan ma su ainihin Nasiruddin Albani. Da wani matsayi za a kalle ka, kowane suna ya kamata a sa maka a yau in kana duba kamar Nasiruddin Albani kana cewa mu'asir ne, baka yarda da maganganunsa ba. Ka kalli Usaimin ka ce ba ruwanka da maganganunsa. Ka kalli Bin Baz ka ce wannan ai Yahaya wane ne, waɗannan manyan malamai su Fauzan da makamantansu, kana cewa baka tare da maganganunsu. Da Allah kai Ahlus sunna ne salafi? A ka dai ka nemi wata aƙidar ka, amma dai kai ba Ahlus sunna salafi ba ne. Domin waɗannan malamai ne da suka tsayu a waɗannan zamunna, suka baiwa sunna kariya, suka ainihin yi aiki tuƙuru domin su ainihin wayar da kan musulmai game da addinin musulunci. Amma Safarul Hawali yana cewa Nasiruddin Albani da Bin Baz da Usaimin, abin da yake cewa waɗannan ulama mata ta sarawil, malamai ne da kawai za ku je ku tambaye su dangane da wankan haila, za ku tambaye su dangane da tsarki, dangane da biƙi da makamantansu. Amma abin da ya shafi wai fiƙil waƙe, suka ce ban san komai ba. Menene duniya take ciki a yau shine addini jama'a? Shine addini? Tambaya, fiqhul waƙe, menene duniya take ciki a yau? Ka san shi, ka ringa karanta jaridu, Aminiya, Daily Trust, Gaskiya Ta Fi Kobo, kana ɗibowa daga mujalla kaza, mujalla kaza, ka kalli tasha kaza, sai ka zo ka haɗa lacca. Da Allah shine karatu? A ina karatu yake? Karatu yana cikin littafi, a gaban malamai ake koyon shi, sai ka je wajen masana wannan ilimin za su koyar da kai. Da Allah me ya jefa wannan yaro da muka yi ta masa raddi, muka yi ta jefa masa ƙalubale a baya, Muhammad dan Muhammad ɗin nan, me ya jefa shi cikin wannan fitinar? Wallahi rashin zama a gaban malamai yayi karatu ne. Bai yi karatu ba. Dan Ahalari ka sanya masa ya karantar, wallahi ba zai iya ba. Ahalari shafi nawa ne? Ya kai 30 ko 40? In ma ya kai, ba zai iya karantar da shi ba a ilmance. Babu wani littafi daga cikin littattafan musulunci, ni ƙalubale na jefa, in ya isa ko ƙawa'idi ya tasa wa ɗalibai a gabansa ya karantar. Lacca kowa zai iya yin lacca fa. Kun gani ko muhadara a gayyace ka a ko ina, ko masallacin Ka'aba ne aka ce ka je ka yi muhadara, za ka iya yi.
Domin za ka rinka ɗibo abin da ka ga dama ne kana kawowa, ko ba haka ba ne? To amma a ce maka, malam, muna so yau ka mana bayani na ilimi akan ƙabili da ba'adi, nan ne za ka ga zai ce a shi ba zai iya ba, zai ja da baya. Da haka ilimin Alkur'ani ko sai an je wajen malamai masana ilimin Alkur'ani suke karantarwa. Haka ilimin hadisi, haka ilimin fikihu, haka duk wani ilimi daga cikin ilmomin addinin Musulunci ko ma wanda ba na Musulunci ba, a wajen masana ake zuwa a koye ta. Wannan yana daga cikin hikimar da yasa aka rinka saukarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi da kaɗan da kaɗan har Alkur'ani ya cika, har izuwa ranar da aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Amma fa har buga ƙirji yake wai bai da malamai a Najeriya. A ina yake da malamai? Shi yasa na buga mana wani misali, ko na buga wani misali a wani karatu da muka yi, cewa kowane mutum daga cikin mutane darajarsa, izzarsa shine ya iya miƙe cikin mutane ya ce, ya ku mutane, ni sunana wane ɗan wane, kakana shine wane. Wannan yana da izza. Amma duk yaron da ba a san baban shi ba, shege kenan ko? Bai isa ya miƙe cikin masallacin da ya ce ni ɗan wane ɗan wane ba. Hasali ma sadda za a yi bayanin uba, to zai sadda kai. Wallahi wani mutum ya taɓa samuna a masallaci bayan mun yi sallah, bai daɗe ba, bai ina ji ko wata 2 ko 3. Ya ce mu, malam, kai haƙuri, ina da tambaya, ko da shike wani shawara ne na yanke, me za ka gaya min? Na ce menene? Ya yi tambaye ni game da hukuncin mutum ya kashe kansa, wai da gaske ne idan mutum ya kashe kansa ya mutu arne? Ɗaya kenan. Na biyu, yana so in gaya masa, shin idan mutum aka haife shi ta hanyar da ba hanyar aure ba, da Allah ya alƙawarin wani uba zai masa ne a duniya da lahira? Abin da yake so ya sani kenan. Sai na yi masa bayani, ya ce to ina wannan tambayan ne game da kaina. Ya ce yanzu na kai shekara 30 da wani abu, ban taɓa ganin babana ba. Mahaifiyata ta rasu, to lokacin ban fi shekara 5 ba, amma na daga cikin abin da na yi noticing, ana cewa cuta mai karya garkuwar jiki ne ya kashe ta, kuma a gidan karuwai a wani birni daga cikin biranen arewa ɗin nan. Ya ce a haka na girma a gidan karuwai ɗin nan, na rasa yadda zan yi, haka su suke aikana. Da Allah ya tashi kuɓutar da ni, sai Allah ta'ala ya sa na je wajen wani malami. Na ce malam, ina zama a wancan gidan ne, a gidan karuwa na. To wace ce mahaifiyarka? Sai na ce mata mahaifiyata ta rasu da jimawa kaza kaza. To me kake so? Malam, na shiga damuwa ne, yaya za a yi da ni? Sai malam ya ce abin da za a yi, bari rubuta maka leta, ka je wajen wani abokina a wani gari, ka je ka zauna ka yi karatun tsangaya. Ya ce yanzu da muke magana nan na haddace Alkur'ani izu 60, sai dai masalan ban iya tajwidi ba, yanzu na fara koya. Sannan ban taɓa karanta wani littafin addini ba sai kawaidi, shi ma kwanan nan na gama. Ya ce amma Kur'ani wallahi na haddace ta kuma na rubuta ta da ka, har na ɗan jaraba shi, wallahi duk aya da na kamo masa haka zai ƙarasa ta. Sai ya ce to makasudin zuwa na wurinka, da na yanke shawara zan kashe kaina ne, saboda na shiga damuwa. Duk duniya in na tuna ba ni da kawo, ba ni da baffa, ba ni da inna, ba ni da ba wanda na sani a duniya, ban da dangi. Ya ce ina da ‘yan kuɗi na, ina ɗan juyawa, in je gari kaza in sayo wani abu in zo in siyar a nan Abuja da Suleja. Ya ce yanzu na waye gari kuɗin ɓarayi sun sace a mota, ban da ko sisi yanzu, na rasa me zan yi. Don haka tun ɗazu da na je na siyo maganin ɓera na sha, to amma da na ga masallaci kawai sai na ɗan zo na zauna, kuma gashi sai ka ba da sallah ka ɗan yi nasiha, akwai abin da ya ɗan taɓa mun zuciya, shi yasa nake neman wannan shawara a wurinka. Na masa nasiha a taƙaice, muka san yadda muka yi har muka sadar da shi zuwa ga inda zai tafi. Yanzu wannan me ya jawo? Ba shi da uba ko? To jama'a, in kun ji almajiri ko wani malami ya miƙe a taro yana cewa, ko yana wa'azi yana cewa shi ba bai da malami, to wallahi shege ne, ba malami ba ne. Ƙwarai da gaske shege ne, shege ne. Wai ba shi da malami, kuma ba wanda yake cirewa hula a garin nan, ba wanda yake cirewa hula a ƙasan nan, ba wanda yake ganin kaza ne. Shi yasa wannan fitinar wallahi wajibin Ahlus sunna ne su tashi su wayar da mutane a kai.
Duk wanda ya karanta tarihin musulunci a garin Kairawan, ƙasar Andalus, ƙasar Spain, zai ga irin waɗannan matsaloli sun sha faruwa. Akwai malaman Ahlus sunna da aka kashe su. Ballantana ma jama'a mu da muke rayuwa a arewacin Najeriya, ballantana ma jama'a ire-irenmu da aka haifa na a birnin Maiduguri, da muka san su wane ne Muhammad Yusuf, da muka san su wane ne Abubakar Shekau, muka san su wane ne Muhammad Nur. Waɗannan mutane ne da suka sa rigan Ahlus sunna, suka miƙe gaban masallatan Ahlus sunna, suka yi ta cewa su Ahlus sunna ne salafiyun. Ƙarshe da me aka buge? Da hawarijanci, da ƙetare iyaka, da ƙetare alfarma, da zaluntar mutane, da cin dukiyoyin mutane ba tare da haƙƙi ba, da ƙona dukiyoyin mutane ba tare da haƙƙi ba. Ashe tun da Allah ya sa malamai Ahlus sunna a kowane kwana daga cikin kwanoni a ƙasar nan akwai malamai, to wallahi wajibin malamai ne su wayar da kan mutane menene haƙiƙanin addinin musulunci, su wane ne ma Ahlus sunna. Da wannan ne muke bawa Ahlus sunna a duk inda muka je cewa a samu littattafan aƙida a sanya a masallatai ana karantar da mutane. Har muke cewa musamman littafin Fitnatu Takfir na Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan littafi yana da muhimmanci domin malamin wannan zamani ne, kuma ya rubuta littafin ne a daidai lokacin da aka yi yaƙin tsohuwar tarayyar Soviet, yaƙin da aka yi tsakanin ina Russia da kuma Afghanistan. A lokacin an yi ta kiran malamai, malamai sun yi ta kira ƙasashe daban-daban, yankuna daban-daban, cewa a je a taimaki ƙasar Afghanistan daga ƙoƙari na mulkin gurguzu da ƙasar Russia take so ta danno a wannan ƙasa ta ainihin Afghanistan. Wannan ne dalilin da ya sa 'yan ɗariƙu, hawarijawa, sufaye, su wane ne suka yi ta gangarowa suka shiga, aka cakudu da ahli sunna aka yi wannan aiki. To in mahaɗa ta haɗa mutane irin haka, ko a aikin haji ne, zaka ga wani zai zo da aƙidar da ba ta garinsu ba. Haka ne ko? Na'am. To da irin haka ne sai wannan aƙidar ta hawarijanci ta fara yaɗuwa. Ɗaliban Ahlus sunna suka fara ɗaukan waɗannan aƙidu, jama'atu ahlul fijrati wa takfir, jama'atu kaza, jama'atu kaza. A samu yan Mahmudul Haddad har biki suka yi, suka taɓa ƙona littattafan Ibn Hajar al-Asqalani cewa wai shi Ash'ari ne, ba Ahlus sunna ba ne. To ita wannan aƙidar, bari in gaya muku, su Mahmudul Haddad, wallahi wannan yaron wanda ake cewa ɗan Suleja ko ɗan gajere kuke cewa ne anan? To ɗan Suleja dai mu muke cewa. Wannan aƙida ta Mahmudul Haddad wallahi yana da shi. Su a wajensu irin su Ibn Hajar, irin su Imam Nawawi, Imam Ghazali da makamantansu ba Ahlus sunna ba ne, hasali ma ba su cancanta ba. Na taɓa jin shi yana faɗin wannan magana, ya ce baka isa ka ce Imam Nawawi Ahlus sunna ba. Eh, shine lokacin da masa wani ƙalubale, nace kai kuma in ka isa ka kawo dalili akan maganarka. Eh, duk kazar da ta yi kwai ba da zakara ba, mai ta haifa? Eh, to ƙarya yayi. Dan haka ya ku bayin Allah, raddi a musulunci wani abu ne wanda yake dole a yi shi. Imam Malik ibn Anas yana cewa ma minna illa raddun wa mardudun alai, babu wani a cikin mu, inji Imam Malik, mu ma a immatu salaf kenan fa yake nufi, face yana yin raddi kuma shi ma ana masa raddi. Me yake nufi? Ba kowane malami ba ne ya tattara ilimi na gaskiya gabaki ɗayansa. Na ba mamaki ka taɓa jin wani malamin Ahlus sunna yana cewa Abubakar Gumi ya samu zalla a wani wuri, tare da cewa ɗan izala ne fa ko? Na'am, ya samu zalla a wani wuri, a wani wurin ma ya samu, a wani wurin ma ya samu, saboda shi masumi ne? Maliku masumi ne? Shafi'i fa, Abu Hanifa, Sufyan Sauri, Ibn Hajar, Ghazali, Nawawi, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, duk waɗannan ba ma'asumai ba ne, malamai ne cikin malamai, amma suna da aƙida ta sunna. Da haka in an ga kuskuren su sai a ce malam yayi kuskure, nan ba ma tare da shi, da haka sai mu ɗauki daidai. Shi yasa Ahlus sunna ba su da wani limami guda wanda suka dogara maganar malam.
ko kuma a yi bala'i. Ahlus sunna ba sa yin haka. Ahlus sunna daga cikin aƙidojinsu, limaminsu guda wanda ba a tawili, ba a kaza, ba a kaza, shine manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka Imam Malik ya karantar da mu. Kowane mutum yu'khadhu min kalamihi wa yutraku, kowa ana karɓan maganarsa, sannan ana jifa da maganarsa. Sai Imam Malik ya ce banda mai kabarin nan, shi kam an gane ba a gane ba, now in ya inganta an rasula, to an gama, za a karɓe shi. Da haka ya ku bayin Allah, wallahi mu ne muku fatan alkhairi, amma muna ƙara kira gare ku cewa mu ƴan uwanku ne da muka kawo muku ziyara, ba wani sabon ilimi muka zo muku da shi ba. Malamai suna karantarwa a wannan masallaci laila naharan. Da haka Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan ma abin da za mu ce kira zuwan mu ɗin nan kamar zuwan da ake cewa an zo ne domin a nemi iri, gaisuwan neman iri ko? Na muna so malam insha Allah wani lokaci bin Yakub ko na mu gargado shi mu kai shi Gajiri ya mana lecture ta awa 3 na Abu Ja'far Gusau, na mu kai shi Gajiri ya yi mana lecture ta kamar awa 3. In ya je break sai ya dawo ya ƙara awa 3, daga nan sai mu kawo shi gida insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu. Abin da na faɗa mana daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
التكبير، التكبير. Alhamdulillah, mun saurari takaitacciyar nasiha daga bakin Malam Muhammad Husaini. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara taimako. Sai dai a yi haƙuri, ba da shiri muka zo ba. Insha Allah ta'ala wannan shine farkon isowar mu wannan anguwa. Muna da kwamiti na da'awa wanda muke kiransa Gajiri Da'awa Kwamiti, wanda mun kasance muna bin ƙauyuka a ranakun weekend haka, muna fita dazuzzuka, muna samun nasara ta musuluntar 'yan uwa. To insha Allah ta'ala muna yi muku tallar wannan a duk lokacin da insha Allah ta'ala tafiya ta taso irin wannan, za mu sanar da ku ta hanyar su Malam Abubakar insha Allah ta'ala, a sanar da ku mu je mu gane wa idanuwanmu abin da ya dace mu gani insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara taimako. Ga Malam Muhammadu Usman, ɗaya daga cikin limamanmu na cikin garin Gajiri, shi ma insha Allah zan ba shi minti 10 insha Allah ya ɗan yi takaitacciyar bayani. Daga nan insha Allah mu rufe insha Allah ta'ala. Muna ba ku haƙuri da karin da aka samu na lokacin sallah da kuka sanya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kara taimako. Malam Muhammad Usman Alfullati, da haka faddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah saka malam da alkhairi. Wannan karatu da ya mana, nasiha, muhadara, tunatarwa na jawo hankula 'yan uwa musulmai ahli sunna. To gaskiya wannan nasiha ni dai kan na san abin da na ji kuma na ga abin da na gani. Allah subhanahu saka da alkhairi. Wannan shine 'yan uwantaka na musulunci, domin dama al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ya gaya mana gaskiyar lamari. Abin da na hango cikin wannan faɗakarwa da ya mana, nasiha da ya mana, farko dai ahli sunna su shiga taitayinsu, su haɗa kawunansu, domin akwai wanda suke farautansu kusa da nesa, domin suna ganin ci gaba da addinin musulunci ke samuwa, yadda ahli sunna suke ƙara samun ƙarfi, To ‘yan bid'a da ‘yan son zuciya da waɗanda kuma ga mu a sanmu duk suna nan suna fitowa, su ma suna tallen mummunan aƙidarsu. To wannan sai ya zama izina ga Ahlus sunna. Malam ya karanto mana aya cikin Alƙur'ani: ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ya ku wanda kai imani, ku yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Wane biyayya Allah subhanahu wa ta'ala ya mana? Allah ya yi mana bayani akan cewa mu haɗa kanmu, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, kar ku rarraba. Wannan ya kushi wannan, wannan ya tsokani wancan, wancan ya tsokani wancan, ga 'yan bidi'a kuma sun samu dama suna ta muku dariya. Wannan abun kunya ne, wannan abun takaici ne. Ku yi wa Allah biyayya, wa rasulahu, ku yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam biyayya. Wala tanaza'u, kar ku zama kuna ta jayayya. Kana ahli sunna, ina ahli sunna, menene abun jayayya? Idan kuka yi hakan nan, fatafshalu, za ku wargaje. Wa tadhhaba rihukum, karfinku na ahli sunna zai tafi. To ba a samun rashin fahimta tsakani, ana samun sallah ce wasbiru, ku yi haƙuri. Saboda haka idan muka ɗauki wannan, inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Kowane ɗaya daga cikinmu magidanci idan ya dubi haƙurin da yake da iyalinsa, wannan haƙurin shi ke gadar masa har su samu ‘ya'ya, su shirya wannan gidan, su tanadi gida da ko da bayan su ‘ya'yan suna masu addu'a, ko ba haka ba ne? Kana tsammanin mutum zai auro mace har su yi haihuwa ko da guda ɗaya ne, babu wani abun da shiga tsakani? Dole wani abu zai shiga, sai an yi me? Sai an yi haƙuri. Da ‘yan uwa musulmai, mu yi haƙuri wajen ɗaga addinin musulunci. Abu na biyu, malamai su ji tsoron Allah, su daina cutar da ‘yan uwansu ta hanyar miyagun maganganu. Hadithi na Abi Huraira, hadithi ne wanda yake mai tsawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: al-muslimu akhul muslim, la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yahqiruhu. Sai ce: bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Kullu al-muslim ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce musulmi dan uwan musulmi ne. Yanzu a nan da muka zo, ban yi tsammani mu da muka zo cikinmu akwai wanda yake da ɗan uwa na jini a nan, ya ce baffansa ne, a'a kawunsa ne, a'a kaninsa ne, a'a waye ɗinsa ne, ko akwai? Babu. Amma da muka zo kun tarbe ko ba su tarbe mu ba? Kun tarbe mu, saboda mu ƴan uwanku ne na musulunci. Saboda haka ƴan uwantaka na musulunci ya fi ƙarfi akan ƴan uwantaka na jini, don akwai wanda yake da ɗan uwa addinin su kuma daban-daban, wannan kagan ba ƴan uwantaka ba ne. Kullul muslimi alal muslimi, al muslim akhul muslim, la yadhlimu, kada zalunce shi, wala yakhdhulu, kada tabar da shi, wala yaqiru, kada wulakantar da shi. Sai manzo Allah ce: bi hasbi mri'in min ash-sharri, ya ishi mutum sharri ay yahqir akhahu muslim, ya wulakantar da dan uwansa musulmi. Yace: kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Dukkan musulmi haramun ne ya taɓa mutuncin wani musulmi, ya taɓa dukiyar wani musulmi, ya taɓa wato jinin wani musulmi. To wanda ka ji ya fito yana zagin mutane, yana cin mutuncinsu, shi ya ɗauke su ma a matsayin ba musulmai ba. To wannan shine babban abun izina. Bayanin da malam ya mana, duk mutumin da ka same shi bayi da malami, to ka gan shege ne kenan ɓangaren ilimi. To wannan me zai zama gare mu izina ga yara a gabanmu. Alhamdulillahi, masha Allah, masallaci ga makaranta ko ta wani ɓangare, Allah sanya albarka, Allah ba da ikon kammala wancan. Na ga wata a nan sama ma makaranta ce ko? Masha Allah, Allah shi albarka, Allah shi jagoranci. To waɗannan yara a riki hannunsu a karantar da su aƙida ta ahli sunna, kar su taso su zama irin wannan yaron da bai yi karatu ba, ya zama yana kiran mutane zuwa ga khawarijanci, sannan kuma yana kafurta dukkan wani musulmi, shine kaɗai musulmi. To in dai musuluncinsa na gaske ne, ina ƴan uwansa musulmai da aka ce haramun ne mutum ya taɓa mutuncin ɗan uwansa musulmi ko jininsa ko dukiyansa, ina suke? Kaga babu kenan. To sai ya zama shegen nan shine bayi da dangi, bayi da kowa, shi kaɗai ne. Allah tsare mu da wannan mummunan aƙida. A lokacin ta'aliki abun nan, to dama malam shi ya mana karatu, ni ba wani ta'aliki zan yi ba, face kawai mu faɗi kalmomi na gaisawa tsakaninmu, Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wannan ‘yan uwantaka Allah ƙarfafa mana ita, ya sa mu ɗore har cikin aljanna. ‘Yan uwa musulmai su zama akwai izina gare su, ba ruwanka da wannan izalan kaza ne, wancan izalan kaza ne, wannan salafiya ne, a'a, ahli sunna ne, ahli sunna ne. To mu haɗa kanmu don mu raya addinin musulunci. Idan muka saɓa wannan, to wannan hadisin da haramun ne ka taɓa mutuncin ɗan uwanka musulmi ko jininsa ko dukiyansa, ka faɗa ciki. Allah tsare mu. Ko manzo Allah ce ya ishi mutum sharri a rayuwarsa na duniya da kuma lahira. Allah ganar da mu, ya ɗora mu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallah, at-takbir. To, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Kun san tawagar namu kuma za ku ga Bare-bari da Fulani ne. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimako, ya haɗa kanmu akan gaskiya. A taƙaice, insha Allah ta'ala, waɗannan malaman namu duka mun sallame su insha Allah. Jagoran mu, uba a gare mu, wanda yake mu'assisi na wannan wuri mai albarka, muna gayyata shi, Ibnu Yaqub, insha Allah ta'ala, ya zo ya ɗan ce kalma ɗaya zuwa biyu zuwa ga waɗannan baki namu. Da Abu Jafar Gusau, insha Allah. Tabarakallahu fikum. Tatawala insha Allah khairan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullah. To ni ba wani abu zan ce ba banda godiya. Ina ganin da farko dai ina malam barka da zuwa da kuma sauran abokanan tafiya, yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ku lafiya, Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bar zumunci. Wannan shine zumunci. Kaga babu abin da ya haɗa mu, gari bai haɗa mu ba, yare bai haɗa mu ba, amma don ka gane Qur'ani da hadisi, duk inda aka riƙe shi wallahi sai an haɗu. Dama wannan ne manzon Allah ya zaɓa mana. Kaga yanzu duk abin da muke faɗi gashi duka in ka duba kaf ba abin da suka rage. Ni na ji daɗi, na gode wa Allah akan haka. Dama ita gaskiya ita kaɗai take yaɗuwa, kuma duk inda ka je ita ce, saboda manzon guda ne, kuma shi kaɗai ne wahayi. Duk wanda ya saɓa ma wannan, to shikenan zaka ga ba daidai yake ba. Akan haka malam, mun ji daɗi da zuwan ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma a shirye muke insha Allahu ta'ala mu ma mu mai da biki duk lokacin da kuka shirya, insha Allah za mu yi gayya mu ma mu je don mu rama abin da kuka yi muna. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan jami'a. Akwai ɗan gyara da nake so in ɗan ma baƙinmu, don na ga suna ta abin nan kuskure kaɗan dangane da suna. Na farko dai sunan malaminmu sunansa Malam Abubakar Jafar Gusau, wato Abu Jafar Gusau. Abubakar Umar kenan, Abubakar Umar asalin sunan kenan, Abubakar Umar Gusau. To sai abin nan laƙanin shine Abu Jafar Gusau, insha Allahu. Sannan kuma wannan masallacin sunansa Masjid Ahlul Ghuraba da ke Second Gate, Unguwar Gwari, nan Suleja, insha Allahu. To wannan ɗin shine insha Allahu taƙaice insha Allahu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah ya saka muku da alkhairi gabaki ɗaya. Yan uwa musulmi gabaki ɗaya, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Jazakumullahu khairan jami'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.